Wannan saƙon na 'yan siyasa ne ga baki ɗayansu, ba rage ko da mutum ɗaya ba. Matsawar a Najeriya kake kuma ka yarda demokuraɗiyya ake, to ya zama wajibi ku bar mutane su faɗi abubuwan da suke damun su. Matsawar ba cin mutunci suka yi ba, ko ƙazafi, ko ƙage, ko makamancin haka. Saboda haka dama ta ba kowane ɗan ƙasa ya faɗi abubuwan da ke faruwa na zahiri da ya sani, matsawar ya tabbatar da wannan abin ya faru. Amma banda Najeriya, ba yadda za mutum ya faɗi abubuwan da suke faruwa sai a sa a kama shi. Is it how life of democracy is? Shin kuna da labarin cewa ko wannan baiwa Allah da na yi bidiyo jiya akan ta, wadda ta fito ta faɗi gaskiyar abubuwan da suke faruwa tattare da mata da kuma wasu abubuwa da suke faruwa dangane da wannan gwamnatin da muke cikinta a Najeriya? To daga majiya dai mai ƙarfi, yadda na samu labarin dalilin da ya sa aka kama ta shine, wannan baiwa Allah da kuke gani an ce woman leader ce. Daga bisani an ba da shinkafa ne a raba, ita kuma ta fito ta faɗi gaskiyan cewa fa shinkafan nan da aka ba a raba fa ba fa a raba ba. Abinda take nufi, wa'anda aka ba su raba sun danne, ba su bayar ba. Daga majiya mai ƙarfi da wannan matar an ce jihar Kebbi ce. Saboda haka a halin yanzu dai magana da ake, wannan baiwa Allah an kama ta bayan ta fito ta faɗi wancan magana. Sanadiyar wannan bidiyon da ta yi ya jawo an kama ta. A taƙaice dai ba iya wannan bawan Allah ne wanda ya mun DM ya sanar da ni cewar fa wannan matar jiya aka sa aka kama ta. Gashi ne ya faɗa ce, Allah ya ƙara ɗaukaka ya Sultan, amma ka san cewa an kama matar nan da ta faɗi gaskiya game da gwamnati? Jiya na fito ne bidiyo akan ta, wanda a yanzu haka ko duba shafi na za ku ga abin da ta faɗa. To yanzu haka magana da suke yi, an sa an kama ta. Yanzu dai ta tabbata a Najeriya, matsawar ka san wata gaskiya dangane da gwamnati, idan ka fito kai magana akai, to kawai magana shine a sa a kama ka, domin ya zama izina ga 'yan baya, kada a kuma samun wani wanda zai fito ya faɗi gaskiya.